Jinin Imamu Husaini, tabbas halifan farko da na biyu su ne ke jinin Imamu Husaini na bisa wuyansu, don su suka asasa. Tabbas har yau Yazida wannan suna nan. Wannan yasa malamansu suke cewa masu goyon bayan Yazidu suka yi tsokaci akan hani ga ƙulla majalisin Ashura, suka ce ɗabi'a ne na 'yan Shi'a Rawafi tabbas, domin Ahlul Baiti ɗin nan mu yake son su. Duk wanda zai za a maka ƙarya yake yi, sai dai ka ce eh, kai kana son su, amma dai ba da gaske kake ba, dan aqida ka ba tasu bace, mazhabar ka ba tasu bace, ba kuma su kake bi ba, kai sahabbai kake bi. Me hada ka da Ahlul Baiti? Ka bi sahabban ka kawai, khalas. Ran kiyama zaka gane. Misali daga cikin irin waɗanda suka yaƙi Imamu a Husaini alaihi salam, kamar abinda Khidri ya faɗa, wanda yake ba da goyon bayansa ga jagoransa, shugabansa Yazidu ɗan Muawiya. Wannan malami ke cewa ala jumla, mu je da suka fara yakansa da kafin mu kai inda dalilai akan abun ahli sunna halas ne tsine mai Yazidu kamar shan ruwa. Yace a jumlance fa innal Husaina akhta'a khata'an azima. A jumlance Imamu Husaini alaihi salam, dan manzon Allah fa, wannan malami yace yayi kuskure, kuskure babba, fi khurujihi hadha, ga tawayen da ya Imamu Husaini, tawayen da ya Yazidu dan Muawiya, allazi jarra ala al-umma wa bal al-furqa, abin da ya jayo ma al'umma musibar rarraba wal ikhtilaf da saɓani. Amma wannan malamin ya manta da rarraban da sabanin an samar da ita ne tun ranar Saqifa, tun ran da aka kwaci mulki a Saqifa bayan wafatin manzon Allah, sabanin da nan ya faru. Amma jinin Imamu Husaini, tabbas halifan farko da na biyu su ne ke jinin Imamu Husaini na bisa wuyansu, don su suka asasa. Wannan malamin da yake kai hari ga Imamu Hussein da alƙalaminsa, don mu gane har yanzu Yazidawa suna nan, yanzu za ku dinga jin amon sautin su a radiyuka da social media, a sifikun, a masallatan unguwanku, a alƙalummansu suna rubuta a majallu da manshurat. A awanul Yazid suna nan a fage, ba su gishe ba, suna ba shi taimako. Ciki cewa wa imadul ulfa, wannan tawayen Imamu Husaini alaihi salam ya jijjige turaku na sabo da juna ila yawmina hadha, har wannan ini. Ci wa qad aksara nasu min alkitaba, mutane sun yawaita daga rubutu fi hazil hadisa, ga wannan hadisa, amma ce la yuriduna bi zalika, ba sa nufin komi illa an tashta'ila niran, sai dan su hura wuta. Haka bai fada fi qulub, a cikin zukata. Rubuce-rubucen da aka yi na cin mutuncin da aka yi wa ɗan manzon Allah a Karbala, ya ce ba dan komi aka yi ba, an yi ne kaɗai dan a rura wuta a cikin zukata. Fa yashtaddu taba'udaha, nisanta ya tsananta, gaya ma fil amr, ce gayata ma fil amr, ce gayan abin da ke cikin al'amari na an kashe Imam Hussein, ya ce anna rajula, shi wannan mutumin cewa da Imam Husaini wani ka'idan ba da walakanci ne ga Imam Husaini, anna rajula, shi wannan mutum, ma'ana Imam Husaini, talaba amran lam yuhayyi lahu. Wai Imam Husaini ne mai wani al'amari ne wanda bai riga ya tattale bai gaggawa, yayi sauri yayi gaggawa neman wani al'amari ba tare da ya shirya ba. Walam ya'id lahu uddatuhu, bai yi ma irin wannan abin tattalansa ba. Fahila bainahu wa baina ma yashtahi, yace sai aka gitta tsakaninsa da abin da yake marmari. Wa qutila, an ka kashe shi dunahu, kafin ya kai ga wannan abin da yake nema, in ji Khidri. Wa qabla zalik qutila abuhu, yace kafin a kashe Husaini alaihi salam, yace an kashe babansa. Falan yajid min al aqlam al katibina, ce ba mu samu daga alƙalumman marubuta ba, Man yubashshi'a amra qatalahu, wanda yake munana al'amarin kisan Imam Ali, ce bai samu ba. Tunda abin da yake tabbace gun ahli sunna, suka ce wanda ya kashe Ali dan Abi Talib dan aljanna ne. Suka ce dan ijtihadi ne yayi kuskure, da haka a cikin ya kashe shugaban mu'minai yana da lada ɗaya. Da a ce mizanin aiki ga al'umma ne yake, lalle da mun ga zalunci da awo da ma'auni. Amma abin al'ajabi, sama ga sahabi 600 suka taru wurin kashin Usman, aka ce da yan wuta ne su. Makasa Usman yan wuta, makashin Imamu Ali dan aljanna. Haka zarta da hukunci. Suke cewa wa yazidu bihi nar al'adawa ta'jijan, ana ƙara ma wutan adawa ruruwa. Ce kai wa qad zahaba jami'u ila rabbi, ya ce ai kowannen su da Yazidu da Husaini duk sun alayhi salam duk sun tafi gun merenon su. Yuhasibuhum, Allah zai musu hisabi ala ma fa'alu, akan abin suka aikata. Wa tarihu ya akhuzu min zalika ibratan, tarihi yana riƙo lura ne kawai, wa hiya annahu, cewa abin da kawai gogga hadisa ta Yazid ya kashe Hussein alayhi salam, abin da kawai ake buƙata ka riƙe abin la'akari, la yanbaghi liman yuridu azaim al-umura, bai kamata ga mai nufin manyan al'amura ba, an yasira ilaiha, ya tahi zuwa ga wannan al'amari babba, bi ghairi uddatiha, ba da irin tattalinta ba, a tabi'iyya wanda an kaɗa al'adanta. Amma ba abin da ya kamata a kai sai an kama daga jajayen tutoci da baƙaƙe, ana sa baƙaƙen kaya, ana kuka, ana juyayi. Ina mafari? Ya ce bai kai ba. Ya ce kawai a yi la'akari da in za a yi la'akari kawai illa Imamu Husaini ya nemi wani abu bai shirya ma wannan abin ba, aka kashe shi kafin ya kai ga wannan abu. Shi kenan. Billahi alaika, wannan inda a zamanin Yazid yake, wake hana ya ɗau takobinsa da kwarinsa da mashinsa ya yaƙi Imam Husaini da mutanen Imam Husaini? Wannan ya samu ka ce muku har yanzu Yazidawa suna a bisa safa. Suna nan. Sai ce fala yarfa sayfahu illa iza kana ma'ahu min alquwa. Abinda ɗaya za mu lura, duk mai neman wani al'amari ya kalli abin da ya faru ga ɗan manzon Allah Imam Husaini, kada ya ɗaga takobinsa sai in yana da wani ƙarfi, ma ya kafilun naja, wanda ma ya kafilun naja, wanda zai zama wa garanti yana iya nasara, aw yuqrib min zalik, ko ya kusa ga nasara. Amma in ba haka ba to kar yayi. Dan abin da za a iya kalla ce kadai ga wannan hadisi. Naka ba abu ne mana cewa sai an tsine ma wannan, an tausaya ma wannan. A'a, kawai shi duk sun ta inda Allah sai ya musu hukunci. Amma ai mun lura da cewa mataimakan Yazidin su suna nan, dan shi wannan malami yana daga cikin su. Suke cewa kama annahu labudda an yakuna hunaka asbabun haqiqiyya li maslahati al-umma. Ya kamata sadda mutum zai yi wani irin saura irin ta Imam Hussein alaihi salam, ya zan akwai wasu dalilai na haƙiƙa na maslaha al'umma. Kaga dai tawayen da Imam Hussein ya yi, babu wani dalili a gun wanga Bayazidan na haƙiƙa, kuma ba maslaha ba ne ga al'umma. Haka yake kalla fa. Kaga wannan Bayazidan da alƙalami yake yakan Imam Husaini saboda kada a sha da shi, bai sare da takobinsa ba. Yace bi an yakuna al-jawra zahir la yuhtamal, ya zama akwai zalunci bayyane wanda ba iya hankulinsa, wal asafu shadid, da zalunci ko tafiya ba akan hanya ba, yanu'un nasu bihamlihi, wanda mutane suka nauye ya ɗaukar wannan zalunci. In ba irin haka ba, bai kamata a ce ai abin da Imam Hussein ya ce. Amma Husainu, in ji wannan malami, amma shi Husainu fa innahu khalafa Yazid, lalle ya saba ma Yazid, wa qad baya'ahu nasu, alhali mutane sun wa Yazid mubayi'a. Shi Muawiya da ya saba ma Ali ba a ma Ali mubayi'a ba, ka jikin Allah, billahi alaikum. Shi Muawiya sai da ya saba ma Ali, mutane ba su wa Ali mubayi'a ba. Me yasa awo da ma'auni bi? Musallama an wa Yazid mubayi'a. Imam Husaini yayi saura ya mai tawaye.
Shi kuma Muawiya bai yi ma Ali tawaye alayhi salam ba bayan mutane sun mai mubaya, ko ba mutane suka mai mubaya ba. Shi yake cewa da haka Husaini ya saba ma Yazidu bayan mutane sun ma Yazidu mubaya'a, walam yazhar minhu zalika jawru, kuma ba wani zalunci da ya bayyana ga Yazidu, wala asafu, babu wani tahiya ba akan hanyar gaskiya ba da ya bayyana ga Yazidu inda izharu hadha khilaf, sadda Husaini ya bayyana wannan saɓani, duk ba wannan, kawai haka dai ya ɗau takobin sa yayi tawaye dan dai yana son mulki. Billahi alaikum, Yazida wannan sun kare. Yanzu wanda za a kashe ɗan manzon Allah, a ɗaga kan ɗan manzon Allah a goron mashi, a ɗame ɗiyan manzon Allah da maruruwa tun daga Karbala har Siriya, ana dukan su da bulala, ɗame da maruruwa da sarƙoƙi, ba su yi komai ba. Billahi alaikum, yanzu wannan marmakon ya tausaya yi ta'aziyya ga manzon Allah, wai ɗauki hujumi yake yi ga Imamu Husaini alaihi salam don ya kare wa mai gidansa Yazidu dan Muawiya. Kaga dala'il ɗinmu da muka ce tabbas har yau Yazida wannan suna nan. Wannan yasa malumansu suke cewa masu goyon bayan Yazidu suka yi tsokaci akan hani ga ƙulla majalisin Ashura, suka ce ɗabi'a ne na 'yan Shi'a Rawafi tabbas, domin Ahlul Baiti ɗin nan mu ke son su. Duk wanda zai za a maka ƙarya yake yi, sai dai ka ce eh, kai kana son su, amma dai ba da gaske kake ba, dan aqida ka ba tasu bace, mazhabar ka ba tasu bace, ba kuma su kake bi ba, kai sahabbai kake bi. Me hada ka da Ahlul Bait? Ka bi sahabban ka kawai, khalas. Ran kiyama zaka gane